Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Saraki kashi na 59 na marubuciya Ummi Khairat. A can gidan Baba Waziri kuwa tarba mai kyau Umman Laila ta yi masa take ta sa kuyangu suka jere kayan motsa baki a gaban shi. Ita kam Laila daga jikin windo ta tsaya ta kafe shi da ido cikin shauƙin so da ƙauna. Ta daɗe a wajen kafin ta tashi da sauri ta yafa mayafin doguwar rigar jikinta ta fice ta ƙofar baya. Bayan ta ƙarasa ta gaida shi. Cikin sauri take tafiyar ta don so take ta je ta cusa waccan matar wacce ake kira da Kisna bakin ciki kamar yadda ta cusa mata kwanaki wai ita ga wadda miji ke so. Bata tsaya ƙwanƙwasa ba ma ta murɗa handle ɗin ta shige. Ganin ba kowa a falon ya sa ta tsaya tana ƙarewa ko'ina kallo cikin yaba haɗuwar wajen. Ta shiga tunanin nan da 'yan watanni ita ma mai cikakken iko ce a gidan. Fitowar Kisna cikin doguwar rigar atamfa da shef da aka yi wa wani fitinannen ɗinki don gaba ɗaya gaban ƙirjin a buɗe yake sai wasu zarurrukan da aka sa aka yi ado da su a wajen. Ganin irin ƙira da Allah ya yi mata a nan tsam rigarta ta matse ta sama yayin da ta buɗe ta ƙasa. Sosai ba ƙaramin ɗaukar ta atamfar ta yi ba kasancewar baƙa ce atamfar mai adon golden. Daskarewa Laila ta yi sabida tsabar kyau da walwalin da Kisna ke yi. Ga gashin nan nata da ya sha gyara yake da ya tafi har gadon bayanta. Ta ɗora masa ɗankwali cikin B style, kyan da ta yi kamar wacce za ta je gasar sarauniyar kyau ta duniya. Da ƙyar Laila ta iya kautar da kanta gabanta yana faɗuwa ga baƙin cikin da ya tokare mata maƙoshi. Wani tsinannen tsaki ta ja da ya sa Kisna ankarewa da ita cikin falon. Kallo ɗaya ta yi mata ta mai da kanta kan TV ta ci gaba da neman tashar da take yi. Cikin wani taku na izza Laila ta ƙarasa ta zauna kan ɗaya daga cikin kujerun falon ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ta shiga karkaɗawa. Ganin yadda Kisna ta yi mata banza ya matuƙar ƙona mata rai don ita so take yi ta yi magana don ta samu damar amayar da maganganun da ke cinta. Remote ɗin da ta ajiye gefenta bayan ta gama zaɓar channel ta sa hannu ta ɗauke ta canja tasha. Duk yadda ran Kisna ya ɓaci sai bata tanka mata ba, bata san abin da zai zubar ba ta san abin da zai zubar mata da mutunci a idon jama'a da surukanta. Sai dai ta lura yarinyar cikakkiyar mara mutunci ce. Tashi ta ta bar mata falon ta shiga kicin ta soma da abincin dare. Dankali ne na Turawa ta ɗebo ta feraye don daidai daidai sannan ta haɗo kayan miya ta jajjaga ta sa su a blender wanda dama daga albasa sai kuma tattasai da attarugu da tafarnuwa. Tana gama grating ɗinsu ta juye a ƙaramar tukunya tare da dankalin. Sai da ta gama ajiye blender ɗin ba ko dai a gama ajiye blender ɗin ba ta yi ba Laila da takaicin yadda Kisna ta share ta. Ta kwara mata ruwa a cikin tukunyar, hakan ya sa kayan jajjagen da ta yi yawan tsililo kamar ruwan jalof ɗin shinkafa da bai ji kayan miya ba. A lokacin kan ba za ta iya riƙe kanta ba, ai kuwa tana juyawa ta ɗauke Laila da mahaukacin mari. Ba ta gama dawowa daidai ba ta ƙara mata wani da ya sa ta gigice, ba ta san sanda zafin marin ya sa ta yin hawaye ba. Wani irin huci Kisna ke yi tana jin kamar ta rufe ta da duka, sai dai ba ta son yin abin da za a kira shi da zafin kishi a ƙi ganin laifin Laila. Dole ta danne ranta ta fita daga kicin ɗin kamar ta wuce ɗaki, sai kuma ta ga ai kamar ta ji tsoron Laila ne, so sai ta yi zamanta tana jijjiga ƙafa cikin ɓacin rai. Bata san sanda Laila ta gama dawowa hayyacinta daga marin da ta yi mata ba, sai jiyo maganganun da take yaɓa mata ta yi kamar daga sama. Shegiya karuwa kawai jinin baɗala, kin je kin asirce min ɗan uwa ya aure ki, kike zaton mu za ki shanye mu ne? Ko an gaya miki ba mu san wace ce ke ba, cikakkiyar karuwa mai lasisi mai yawo kulob-kulob da otel don yin alfasha. Ko kin zo kin samu waje a gidan sarauta har kina wani ɗaga kai za ki kawo mutane iskanci da rainin hankali.
Ko kin zata ba mu san har cikin shege kika zubar ba, cikin da ake zargin na wannan kwaɗayayyen ƙanin uban naki ne. To me abin mamaki ma a ciki tunda duk dangin kwartaye ne? Ke hatta gyatumi da kyatuma mun samu labarin cuta mai karya garkuwar jiki ce ta kashe su. Ko kina tunanin ba mu sani ba, aka fake da wai haɗari suka yi? An dai asara karuwa 'yar karuwa ko jikar karuwa ce ma wa ya sani. Kuma ki rubuta ki ajiye, ko mutuwa za ki iya duk baƙin ciki mai baƙin ciki. Aure ni da ya Saraki kamar an yi an gama ne. Dan ni zan fi jin daɗin ki mutu ma. Dan wallahi kika sake na shigo gidan nan sai kwanciyar hankali da zaman lafiya sun gagare ki, duk wani karuwancin ki da iskancin ki ki tafi a banza kike domin na dama kina shanye. Tana gama faɗar abin da ke ranta ta sa kai za ta fita, sai dai tuni jikinta ya ɗauki wani irin rawar tashin hankali na arba da ta yi da shi a tsaye. Da alama ya gama gani da sauraron duk abin da ya faru a falon don idanunsa sun kaɗa sun yi jajir. Rawar da kafafunta suka ɗauka ya sa take jin sam ba za ta iya tsayuwa da kanta ba, ta zube tsuguna a wajen. Dan idanunsa na kan Kisna ne gaba ɗaya, kanta ke ƙasa, so ba zai iya sanin halin da take ciki ba. Bai kalli ta bai shiga taka da ƙarfi saboda ɓacin rai har ya shige ta zuwa cikin falon. A guje ta fita gabanta na faɗuwa don bata san wani hukunci zai mata ba. Sai dai fargabarta da sauƙi don ta san dolensa ya aure ta ko don mami. Yana ƙarasa ya zube a gabanta ya sa hannu ya ɗago haɓarta sai da gabansa ya faɗi ganin irin yadda hawaye ke gudu a kan kuncinta. Kallonta kawai yake don ya rasa me zai ce mata, haka gaba ɗaya ma ya kasa buɗe bakin shi. Ganin yadda jikinta ke rawa tana karkarwa ya sa ya ja ta jikinsa da sauri ya ƙanƙame. Wani irin tsumammen kuka ne ya ƙwace mata mai sauti ta shiga yin sa, numfashinta na ɗaukewa kamar ranta zai bar gangar jikinta. Tashin hankalin hakan ya sa Saraki ɗaukan wayarsa ya shiga kiran lambar mami don gani yake kamar mutuwa za ta yi yadda take fuskar numfashi. Jin yadda muryarsa ke rawa da yana faɗin ta zo ya sa hankalin mami ya tashi ta nufo faɗin da sauri ba tare da jiran wasu kuyangi ba. Ita kanta ta firgita da ganin yanayin Kisna da take kiran take ta kira mai martaba da ke shirin fita fada. Sawa ta yi Saraki da ko hijabi ta saka a Kisna saboda yanayin rigar jikinta da bai kamaci mai martaba ya ganta da ita ba. Ko da mai martaba ya ƙaraso da ya shiga yi mata da ya sa ta shiga sauke ajiyar zuciya akai-akai kafin kuma jikinta ya saki gaba ɗaya alamun ta sume. Ruɗewa Saraki ya shiga kiran sunanta yana jijjiga ta tare da faɗin ta tashi don Allah kar ta mutu ta bar shi. Ita kanta mami kuka ta sa da ruɗewar da suka yi bai bar su su gane su mata ba sai da mai martaba ya faɗa musu. A Saraki ya fita da ita don kai ta asibiti saboda ruɗewa ko tunanin ɗauko mota bai yi ba. Sarkin mota ne da ya gan shi a haka ya ce ya ɗauko motar da ya ga mami da mai martaba ya ƙarasa fada cikin danne tashin hankalinsa shi mai martaba. Al'umma da ke jiransa sai dai hankalinsa gaba ɗaya baya wajen su cikin tunanin me ya faru da yarinya har ta shiga wannan hali. Asibitin cikin masarauta aka kai ta da ke akwai ƙwararrun likitoci da kuma isassun kayan aiki lafiyayyu. Zama ya dafe kansa lokacin da aka shiga da ita wani ɗaki don duba ta. Tunanin irin hukuncin da zai yi wa Laila kawai yake yi don alƙawari ne sai ya tabbatar da ya mata hukuncin da ko a mafarki aka ce ta haɗa hanya da matarsa ba za ta iya ba. Aure tsakaninsu kuma sam sai dai mami ta yi haƙuri don ba zai ɗauko annoba da hannunsa ya kawo gidan shi ba. Ita ma mami da ke kusa da shi tunani kawai take akan me ya faru da ya sa yarinyar cikin wannan yanayi. Allah ya sani tana son yarinyar tana kuma ƙaunarta tun bari ma ke Kyautatawar da take yi mata, ga girmamawar da take yi mata kamar mahaifiyarta. Kusan awa 1 da mintuna kafin babban likitan da ya jagoranci duba ta ya fito, bai wuce ofis ba don ba shi da wannan ikon. Daga yanayin fuskar Saraki ya san bayaninsa kawai yake jiran ji. Gimbiya na ɗauke da ciwon damuwa, wato depression, wanda alamu suka nuna ta daɗe tare da shi. Bai nuna ba ne saboda tana ɗan samun farin ciki ko yaya, yanzu kuma da take cikin ɓacin rai shine ya taso ya hana ta samun wadataccen numfashi, ga kuma kuka da take, hakan ya tilasta katsewar numfashi a huhunta. Da wani irin mamaki Saraki yake kallon likitan, ciwon damuwa tattare da ita? Me hakan yake nufi? Damuwa a tare da Kisna da kuma da wannan wani irin batu ne haka? Ya ce, sosai ma kuwa ranka ya daɗe, don a bincikenmu cutar nata zai kai shekara 15 ko 16 tare da ita. Shiru ya cikin nazari, shekaru 15 ko 16 baya shine lokacin da ta rasa iyayenta, wato tana ɗauke da wannan cutar sanadin maraici da kuma rashin kulawa kenan. Jinjinawa likitan kai ya alamun ya gane, hakan ya ba wa likitan damar ɗora bayaninsa. Dole ana buƙatar a daina sa ta cikin damuwa ko yawan ɓata mata rai da ɓacin rai ke tashin ciwon. In kuma ya ƙarfi yakan mai da mutum ma ya dinga abu kamar mahaukaci. Tunda nata bai wani nisa ba, farin ciki kawai take buƙata don yaƙar ciwon. Akasin haka kuma zai yi ta ƙaruwa ne, a kula don Allah. A yanzu dai tana bacci, tana farkawa, in dai ba matsala yau za a sallame ta insha Allah. Sosai jikin Mami ya yi sanyi don sai da ta fara tuhumar kanta. Anya ba magana auren nan ba ce ta tayar da hankalin yarinyar nan? To amma ko da su da safe ta shiga gaida ita kuma lafiyar ta lau. Kai ko ma menene za su ji kuma za su ba ta farin ciki don gujewa abin da zai biyo baya. Likita ya lissafa in ya kama har ta haƙura da auren ma sai a fasa don Allah ya domin a ceto rayuwarta. A wajenta suka zauna ta farka babu wata matsala, sai dai hawayen dai da take yi wanda da ƙyar ta daina, haka kuma ba ta yi wa kowa magana ba. Sane da suka yi mata duk da ta kasa amsa musu, bayanin likitan ya yi mata tare da roƙonta akan ta cire damuwar komai a ranta don lafiyarta, sannan ya sallame su. Fat ɗin Mami ya kai ta don a yau ba sai gobe ba zai hukunta munafukaccen da ta yi sanadin kwanciyar matarsa a asibiti. Bai faɗa wa Mami komai ba, ya bar ta da Kisna ya wuce gidan Baba Waziri, inda ya tarar da Umma ta saka Laila a gaba akan sai ta faɗa mata dalilin kukanta, ita kuma ta kasa faɗa don ta san ba ta yi daidai ba kuma uwarta za ta hukunta ta don ba sakarar uwa gare ta ba balle babanta. Bai kula da yanayinsu ba, ya buƙaci su taho gaba ɗaya wajen Mami. Ganin yadda Laila ta ruɗe da kuka da ba shi haƙuri ya sa Umma sanin ta aikata laifi, don haka ta daka mata tsawa ta yi musu shiru, ta kuma ɗau hijabi suka tafi. Haka suka shiga motar da ya zo da ita har fat ɗin Mami. Suna shiga ya sallami duk ma'aikatan kafin ya samu waje kusa da Kisna da ke jingine da kujera ya zauna tare da tallafo ta jikinsa ba tare da kunyar kowannensu ba. Ganin ya ƙi magana bayan ya tara su ya sa Mami buƙatar jin me yake son faɗa musu. Sai da ya shafa fuskar matar shi kafin ya ɗago, bayan ya haɗe ransa ya shiga karanta musu abin da Laila ta aikata iya wanda ya ji da kunnen shi. Cikin ɓacin rai da mamaki Umman Laila ta juya tana kallonta, hakan kuma ya firgita ta, ta ja baya ta shiga ba da haƙuri. Ita kan Mami mamaki ne ya kama ta don a yadda take ganin Laila ba ta taɓa zaton za ta iya aikata makamancin haka ba. Ita kuwa Kisna rintsa ido kawai ta yi cikin takaicin ganin yadda a ta dalilinta iyayenta da suka mutu ake zagin su da aibata su. Cikin ɓacin rai Umar Laila ta umarce ta da ta faɗi duk abin da ta aikata kafin shigowar Saraki. Tiryan tiryan ta faɗi komai da bakinta ba tare da ta yi ƙarya ba. Don irin kallon da Umma take mata tana yin ƙarya za ta gane, shi yasa ma ba ta fara ba.
Shiru kawai wajen ya ɗauka.
Iyayen nata mamaki suke yayin da takaici da bakin ciki suka cika zuciyar Saraki jin wannan wai ita ce mahaifiyarsa ake ikirarin ya aura tana da tarbiyya. Ganin duk sun yi shiru ya sa ya gyara zamansa tare da sunkuyar da kai ƙasa don baya son haɗa ido da mami balle ya kasa faɗar abin da ya niyya. Ki haƙuri mami, amma ba zan iya auren Laila ba don ba zan juri ganin matata cikin ɓacin rai da damuwa ba alhalin kin ji abin da likita ya faɗa a kanta. Ki yi haƙuri, Allah ya bata mijin da ya fi ni. Tun kafin mami ta buɗe baki ta yi magana Umma Laila ta riga ta. Kwantar da hankalinka Ahmad, in har ni na haifi Laila to wallahi na haramta mata aurenka har abada. Ban taɓa sanin haka zuciyar yarinyar nan ke da baƙar zuciya da har take wannan ikirarin, amma na san ni dai ba a wajena ta samu wannan baƙar tarbiyyar ba, balle kuma mahaifinta da har za ta iya yi wa mace wannan barazana da irin waɗannan munanan kalamai da kuma cin mutunci duk akan ɗa namiji. To wallahi in har kika auri Saraki ko bayan raina ban yafe ba. Ummar Laila ta ƙarashe tana hawayen jin abin da ‘yarta ta aikata wanda ita da kanta ta faɗi wasu ragowar kuwa bata Musa aikatawa ba. Allah ya sani ita sam ba haka take ba, haka mahaifin Laila ba haka yake ba, bata san inda Laila ta samu wannan baƙin halin ba. Shiru mami ta yi kafin ta shiga ba Ummar Laila haƙuri ba tare da ta nemi ta janye hukuncin da ta yi ba, don ita ma tana da burin janye hakan a ranta. Da ƙyar mami ta samu Ummar Laila ta yi shiru kafin ta shiga ba ta haƙuri da yi mata nasiha suka haɗu suka yi wa Lailan faɗa akan kuma nasiha. Shi kam Saraki tuni ya janye matarsa suka fice zuwa fat ɗin. A can ya shiga lallashinta cikin wani irin salo mai kwantar da hankali da sanyaya sanyi cikin zuciya. Ganin yadda hankalinta ya kwanta ya sa ya ɗan ɗaga daga kwancen da suke ya kalli fuskar ta yadda take sauke numfashi a hankali cikin nutsuwa. Ba alamun ɓacin rai balle damuwa, haka babu walwala kamar yadda ta saba, sai dai ba kamar ɗazu ba. Wata rana ba zan iya mantawa ba, ranar da takarda babban tarihi a kaf rayuwata. Ranar na tashi cikin farin ciki da rabona da irin shi tun da na bar masarauta. Kwana 2 da Alhaji Musa ya sallame mu daga shago. A ranar da na shirya don zuwa wajen sabon aikin da aka sama mu. Ni kaina har mamakin irin farin ciki da nake yi nake. Sai dai muna zuwa kusa da inda aka bani aiki sai gabana ya shiga faɗuwa da irin yanayin da na kasa ganewa. Lokacin da muka ƙarasa wajen aikin sai na gano silar farin cikin nawa, haka kuma na gano sanadin faɗuwar da gabana tare da wani irin abu da nake ji a lokacin na faɗa cikin soyayya. Soyayyar da ba zan iya misaltawa da baki ba. A karo na farko na tsinci kaina cikin fargaba da tsoro, tsoro da fargabar rasa abar son raina. A hankali ya sake janyo ta jikinsa ya rungume cike da maɗaukakin shauƙi ya shiga raɗa mata a kunnenta. I love you Kisna, I love you very much. Tun ranar da na fara ganinki, a ranar ban iya yin bacci ba saboda tunaninki, sai dai na kasa yadda da sanki nake yi saboda wasu daga cikin ɗabi'unki a wancan lokacin. Sai dai yanzu na san ba matar da za ta kai tawa komai da komai da ake buƙata kamar tawa ba. Ina son ki Sakina, ina son ki irin yadda ban san yadda zan misalta ba kuma ba zan iya fasaltawa ba. Na yi alƙawari zan miki adalci matata har tsawon rayuwata. Wani irin sanyi ne ya shiga kwarara cikin zuciyar Kisna, jinsa take kamar ba a gaske ba. Ganin komai take yi kamar a mafarki, Saraki na cewa yana son ta, wannan shi ne abin farin ciki a kaf rayuwarta. Bata san sanda duk wata damuwarta ta gushe ba, bata san sanda ta ƙwaƙume mijinta ba ta fashe da kukan farin ciki ta shiga faɗa masa irin son da take yi mishi.
Na yi alƙawari zan zama taka har abada Iqbal, na maka alƙawarin haka, don Allah kar ka rabu da ni. Haka ta yi ta maimaitawa cikin maɗaukakin shauƙi da ƙaunar mijinta cikin kukan farin cikin da ya kasa tsaya mata. Ganin kukan ba na ƙara ba ne, tuni ya haɗe bakin su ya shiga aika mata da wasu zafafan saƙonni cikin wani irin salon da ya kusa zauta Kisna da har bata san sanda ta sake masa komai ba, tana ta biye mishi har lamarin ya kai su ga wani bigire na zamtowa abu ɗaya. Sirrin juna haka kuma mallakin juna cikin tabbatar da aurensu bisa mahanga ta addini. A dai wannan lokacin a taƙaice sai da ya maida Kisna ɗinsa cikakkiyar matar aure. Ko da da safe sai da ya nemo mata mami ta taimaka mata don shauƙin so bai bar shi ya bi ta a hankali ba. Duk yadda take jin kunyar mami haka dole ita ta taimaka mata wajen gyara jikinta, ranta fes cikin farin cikin ganin matar ɗanta ta kawo mutuncinta duk irin rayuwar da ta yi a baya kuwa. Wajen taya ta shiryawa ne ta ci karo da hoton iyayen Kisna da ke gefen filo don tare da shi a ƙasan filo take bacci kullum. Tsayawa kallon hoton ta yi gabanta na faɗuwa ganinta mai tsananin kama da Asma'unta. Hannunta na rawa ta nuna wa Kisna hoton tana tambayar ta wace ce wannan ta cikin hoton nan nake gani haka. Ta ni ma dai ban fuskanci me take nufi ba kuma ban fuskanci me ta gani a cikin hoton ba. Duka-duka ku kasance da mu domin jin ƙarshen wannan labari.